Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Juyin Rayuwa. Kashi na 13. Ɓangaren Umar yanzu kan ba ƙaramin hutu take samu ba. Ta yi fresh har ƙiba ta yi. Hankalinta a kwance yake, sai kishin Jidda da yake masifar damunta. Kullum ta kalli rayuwar da take yanzu sai ta ji tsanar Jidda na ƙara samun guri a zuciyarta. Ba ma idan ta tuna da cewa wai shekara 9 suka yi da Alhaji Musa. A ɓangaren shimfiɗa kuwa abin sai son barka, ta samu Alhaji Musa fiye ma da yadda take so, shi yasa take rayuwarta cikin farin ciki. Ga Sultan tun tana sati 2 da tarewa ta sa aka kawo mata shi. Abin da bata yarda da shi a gidanta ba shine kawarta ta zo mata gida lokacin da Alhaji Musa yana nan. Wannan kan abu ne da ba zai yi ba ko da kuwa Laila ce ƙanwarta. Dan ta riga ta faɗa musu. Duk wacce za ta zo gidanta da la'asar ta yi take cewa to a tashi. A bar mata gida, mijinta ya kusa dawowa. Dan tana tsoron abin da ta yi wa Jidda ita ma ai mata. Ɓangaren cefane kuwa abin ya yi yawa. Tun da ya bata nan ba Abba ya ce ta dinga kiran shi in tana so a siyo mata wani abu da girki, shi kenan kullum sai Abba ya siyo mata abubuwan da za ta ci da ma wanda ba za ta ci ba. Dan akwai komai a gidan, kawai tsabar zalama ce. Yana zaune a kantinsa ya yi tagumi yana tunanin Jidda. Kwanakin nan tunanin Jidda kawai yake yi har wata rama ya yi. Shi da kansa ya san cewa yana son Jidda. Ya rasa wani abu ne ya hau kansa da ya kore ta har tsawon wata guda. Shi yanzu matarsa yake so ya je ya ɗauko, amma yana shakkar babanta. Tunda duk kiran da ya masa ya gani, ba wai bai gani ba. Kawai ɗauka ne a lokacin ba shi da niyya. Amma ya ga text ɗinsa da yake ce masa Jidda ta yi ɓari suna asibiti a lokacin. Kuma ya ga message ɗin lokacin yana wajen abokansa suna mishi tsiyar zai angwance, ko damuwa ma bai ba. Kuma ya haɗin ma da ya aura ya yi tunanin zai sami ta fiye da Jidda. Amma sai ya ga akasin haka. Gashi babban matsalarsa da ita mugun lalaci. Ya tuna yadda yake wa Jidda faɗa akan ta cika son jiki. Duk lokacin da ya faɗa mata haka sai dai ta yi dariya ta ce, "Kai yayana, ka yi haƙuri, zan gyara." Amma ita Umaira yanzu duk ranar da ya mata magana akan ta yi wani abu da bai kamata ba, to ba shi da abinci a gidan. Dama gashi ba iya girkin ce ba, ga rashin tsafta. Duk gayan da take masa yake ganin cewa duk da bata iya ba, ashe duk na ƙarya ne. Numfashi mai zafi ya sauke yana kallon agogo. Ƙarfe 8:30 na dare. Miƙewa ya rufe shagon ya nufa hanyar gidansa Jidda. Don shi kam ya gaji, matarsa yake so ta koma gidansa. A yau ɗin nan ma kuwa ko banza ya san zai dinga samun abinci yana ci. Lokacin da ya isa ƙofar gidan, fitowa yana kallon gidan. Gaban shi yana faɗuwa. Ya ɗan jima tsaye a jikin motarsa sai ga Baba ya fito shi da Muhammad. Da alama wani gurin za su. Da mamaki Baba yake kallon Alhaji Musa wanda tunda suka haɗa ido da Baba ya saurin durƙusa a ƙasa, gaban shi yana faɗuwa. Da alaman mamaki Baba ya ce, "Lafiya na ganka a ƙofar gidana?" Cikin sauri ya ce, "Ina yini Baba, ya su Umma da mutanen gidan?" Ƙasa ƙasa Baba ya ce, "Lafiya, me ka zo yi min a gida?" Bakin shi ne fara rawa, ya rasa ta inda zai fara. Dauriya ya aro ya ce, "Dama na zo tafiya da Jidda ne." Numfashi ya sauke da ƙarfi saboda yadda ya ambata sunan Jidda ɗin. Yana da Allah ya sa a bashi ita su koma. Wani murmushi Baba ya ce, "Jidda dai ‘yata ka zo na baka hukuma gida ko?" Cikin sauri ya ɗaga kai kamar dama jira yake a tambaye shi. Kallonsa sosai Baba ya ce, "Lokacin da ka ce ta tafi gidansu laifin mai tema, ko kuma duk kiran da nake maka baka gani ba ne har kwanciya ta a asibiti saboda barin da ta yi?" Ƙara sun koyar da kai ƙasa sosai Alhaji Musa yi. "Baba, a yi haƙuri, dama na ce mata ne ta tafi gida saboda yadda duk ta canja mu, ko magana ba ta min. Daga ta kawo min abinci shikenan, ni kuma na yi iya rarrashin da zan yi amma ta ƙi dawowa yadda take." Baki sake da mamakin halin Alhaji Musa Baba ya ce, "Ita Jiddan ce take maka duk wannan abun?" Yana mishi kai yana ƙara sunkuyar da kai ƙasa. Shi ala dole Jidda ta yi laifi. Numfashi Baba ya sauke ce, "Ni kuma kiran da na dinga maka fa, ko shi ma baka gani ba?"
Da sauri ya ce, ka yi haƙuri babu, wallahi ban gani ba, saboda ni ranar ma da na ce ta zo gida aka sace wayar, kuma ban yi welcome back ba sai jiya jiyan nan. Sannan na so ƙwarai na zo na same ka, amma sai tafiya ta kama ni ta gaggawa, shi yasa. Muhammad ya buɗe baki yana kallon sa, bai san sanda ya ce, amma na ganka a kasuwa sati 2 da suka wuce, kuma kai ma ka gani. Ɗagowa ya kalli Muhammad, gabansa na faɗuwa. Ya ce, ni kuma gaskiya ba ni ba ne, don ni dai jiya ma na dawo garin. Ina dawowa na je aka yi min welcome back, shine na zo. Baba ne ya ce, zan baka ita ku tafi, amma ba wai don bana son yarinya ta bace. Kawai zan baka ita ne saboda babu kyau mutuwar aure. Ba wanda kuma zai so a ce auren yarsa ya mutu. Amma ka sani, idan na ce maka na rantse da Allah, duk ranar da hannunka ya ƙara taɓa jikin Jidda, ƙarshen zaman ku kenan ya zo. Za ta koma, amma banda zagi, banda cin mutunci. Kallon Alhaji Musa ya ce, Musa, so nawa na kira sunanka? Jikin Alhaji Musa na rawa ce, sau uku baba. Gyaɗa kai baba ya ce, wallahi in har Jidda ta kawo min ƙarar ka cewa ka mata wani abu, kuma na duba na ga abin yana cutar da ita, to ƙarshen auren ku kenan, dan kotu zan kai ka. Da sauri Alhaji Musa ce, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Ina ƙara ba ku haƙuri baba, ku yafe min. Kuskure ne ne. Gyaɗa kai kawai baba ya shiga cikin gidan. Ajiyar zuciya Alhaji Musa ya sauke yana miƙe a tsaye. Shi karan hauka da ya cije sa zai soma gangancin sakin Jidda? Ai ko ta bawa ce ta ce za ta tsine masa ba zai sake ta ba. To ya sake ta ya kama wa kuma. Amma ai mamakin Jidda. Ya ce ta iya faɗan waya da ke ta duk sanda Jiddan take masa. Dama za ta iya faɗan abin da ya mata? Baba yana shiga gidansa ya same su a zaune a falo suna hira. Wani tausayin Jidda ne ya lulluɓe shi, amma haka ya daure ya zauna ya kalli Jidda. Ya ce, Jidda, ta shiga haɗa kayan ki, mijinki yana waje, za ku tafi. Da sauri na ɗago na kalli baba, gabana yana faɗuwa. Hawaye ne ya shiga zubo min, da sauri na rarrafa na kama kafar baba. Na fashe da kuka. Na ma kasa magana. Umma ce ta ce, haba baban Jidda, dan Allah ta za ka mayar da Jidda gidan wancan ɗan iska? Yanzu saboda Allah duk irin wulakancin da ya mata amma sai ka bashi yarka? Zuwa ɗaya fa yi akan ma hakan ma na ɗauka zai yi kamar so nawa ne. Shine za ka ce ya mai da ita gidanka? Ai hakan ma sai ya samu damar ƙara wulaƙanta ta a gaba. Baba bai kalli Umma ba kuma bai bata amsa ba, sai shafa kan Jidda da ya ce, ki yi haƙuri Jidda, in Allah ya yi lokacin mutuwa auren bai ba, ba wanda ya sai kashe. Ki kasance mai biyayya ga mijinki, kin ji? Ba ruwanki da shiga harka abokiyar zamanki. Kar ki ga na ce ki koma gidanki ki yi tunanin ba na son ki ko kuma wani abu ko kusa. Da abin da ya miki wanda ba za ki iya ɗauka ba, ki zo ki faɗa min. Ni kuma insha Allah in har na duba na ga abin ya cutar da ke, zan kai shi ko tare ba auren, kin ji? Yana kaina ne yana ci gaba da kuka. Sai da na fara sabawa da rashinsa sannan zan koma gidansa. Gidan da a yanzu ba ni kaɗai ba ce, akwai Humaira wacce in na koma za mu yi zaman kishi kenan. Tsoron zuciyata nake ji, ni na san yadda take son Alhaji Musa, ina tsoron ƙara zama tare da shi. Na dawo ina masa son da ya fi na da. Nasiha sosai babu ya mun, banda Umma wacce da ta yi ta shiga ɗakin da nake kwana. Sai da babu ya gama min nasiha mai ratsa jiki sannan ya ce na shiga ɗaki na ɗauko hijab. Ina shiga na tarar da Umma ta haɗa min duk kayana wanda dama kusan na mafi da ne da ta bari a gidan, sai sababbin da babu ya siyo min. Umma nasiha ta yi min sosai ita ma, sannan ta ce kar na manta da addu'a. Na dage da addu'o'i don yanzu zaman da ne da ba shi ne zan je na ci gaba da yi ba. Hijab na sa na riƙe jakar da Umma ta saya min, ta sanya min kayana. Muna fitowa baba ya riƙo min hannu muka fito tare, fuskar shi a haɗe. Tunda muka fito ina jin idan Alhaji Musa yana yawo a jikina, amma ko ɗaga ido ban yi ba balle ya sa ran zan kalle shi. A gaban motar baba ya zaunar da ni yana ƙare min nasiha. Maraice ce fuska ne ya ce, baba, keken ɗinki na fa? Murmushi ya ce, gobe insha Allah Muhammad zai kawo miki. Ki ci gaba da haƙuri, Allah ya tsare mugun ji da mugun gani. A zuciyata na amsa. Shi kuwa Alhaji Musa fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce amin.
Sai da baba ya ƙara jan kunnen sosai kafin ya mana sallama suka koma gida, mu kuma muka tafi. Motar ta yi shiru, ba abin da ke tashi sai ƙarar rediyo da sanyi esin da yake bugun mu. Gyaran murya Alhaji Musa ya ce, ba gaisuwa Jiddu? In na amsa, motar da muke ciki ma ta yi magana, banza ne mishi. Ido na alimshe ban ce komai ba. Ganin hakan ya sa shi ma ya shiru bai sake magana ba. Dangin ɗin wayarsa ne ya sa shi kallon wayar sai da gaban shi ya faɗi dan ganin sunan bebi. Satar kallon Jidda ya ganin ko alamun buɗe ido ma bata yi ba. Hakan ne ya sa shi ɗauka yana sa a kunne. Cikin shagwaba mara ta ce, mani na ka shige ni tun da sai kewarka nake. Murmushin yaƙi ya ce, gani nan a hanya ta, yanzu zaki ganni a gidan. Da sauri ta ce, yawa mai kaɗan tsaya ka siyo mana kazar jiya don Allah, ta yi daɗi sosai, kuma kaga Sultan tun ɗazu ya dame ni wai kazar da ke sanci. Gyara kai yayi kamar tana kallon sa ya ce, to zan tsaya na saya insha Allah. Daga haka suka yi sallama. Sai da ya tsaya siyo kazar sannan muka nufi gida. Tunda muka shigo lungun na buɗe ido na ina kallon unguwar. Haka na samu kaina da son ganin yanayin Humaira. In ta gani tunda daga yanayin wayar da suka yi na fahimci bata san tare muke da shi ba. Fita ya je buɗe gate ɗin ya shigo da motar sannan ya dawo. Ya koma ya rufe gate ɗin. Ina zaune a ciki ni dai ban yi motsi ba balle na fito daga mota. Kallon saman sa ne na ga Humaira tana sakowa. Riƙe da hannun Sultan wanda ke sanye da jallabiya, ita kuma ta sha riga da wando. Binta ne da kallo ina mamakin yadda take ba, ni dai na san da ba haka take ba. Saurin taɓe baki ne. Na fito daga cikin motar ba tare da na nuna na san wata halitta a gurin ba. Ƙofar baya na buɗe na ɗauko jakata na riƙe da kyau sannan na ƙofar falo. Ki na sa na buɗe na shiga na mai da ƙofar na rufe. Humaira kuwa tun da daga Jidda ta fito daga motar ta kasa gaba ta kasa baya. Sai ido kawai da ta zuba mata. Wani abu ne ya zo ya tokare mata wuya saboda ganin yadda fatar Jidda ta ƙara haske. Tun daga tsakar gida saboda akwai hasken fitilu. Haji da ta shige falon ta bata daina kallon ta ba. Jiyawa ce ta mai da kallon ta gun Alhaji Musa wanda shi ma ita yake kalla. Wani bakin ciki ne ya tokare mata wuya kawai ta basge hannun Sultan sai koma sama. A falo ta bar shi ta shige ɗaki sai huci take. Alhaji Musa ne ya turo ɗakin ya shigo bakin shi ɗauke da sallama. Amma inda ya sallama kasa kasa ba ma lalle ta ji ba. Cikin ɗari ɗari ya ce, baby ki yi haƙuri, ni ma ban san haka zai faru ba. Kawai na taho ne sai kiran kawun shigo wayata. Da na ɗauka ya ce yana kira na. Ina zuwa shi ne ya hawan da faɗa. Wanda ya sa zan kori matata, shi bai san haka ne ba da ba zai ɗaura aure da ke ba. Tunda ban iya riƙe mace ba. Da ƙyar na samu na bashi haƙuri sannan ya ce mu taho tare da ita. Ashe wai gidansa ta je ta faɗa mishi ƙarya da gaskiya. Kallon shi kawai Humaira take, zuciyar tana sakowa kaɗan kaɗan daga dokin fashin da tawo. Wani murmushi ta ce, amma mai na da ka ce masa ba ka son ta. Kai rabuwa ma za ka yi da ita. Gara ido Alhaji Musa ya ce, ke kin san kawo kuwa? Ayin faɗa miki kaf dangin mu tsoronsa ake ji. Dan masifarsa ma ba zan iya faɗa mishi haka ba. Sam tun da dai sun nace sai ta dawo ta dawo din ba shikenan ba. Ni yanzu ke nake so kuma ke kaɗai ce a zuciyata. Wani murmushin kisa Umaira ce ta faɗa jikinsa ta rungume shi. A ranta kuwa tunani take ina za ta yadda ta zauna da Jidda, ai duk yanda za ta yi sai ta yi ta kore ta a gidan. Ita kaɗai take so ta ganta tana yin yadda ta ga dama. Janye ta daga jikinsa ya ce, bari na tafi na ba su talle da kazan. Da sauri ta dago ta kalle ta ce, ban gane ba, bari ka tafi kana nufin gurinta za ka je ka kwana kenan? Shi ma ɗan haɗe rai ya ce, ki fahimce ni wani bebi. Ba ruwan Allah da bana santa ko ina santa. Kar ki manta yanda kike da haƙƙi a kaina ita ma haka. Dan haka zan mata kwana 2 na daki ma ne miki kwana 2. Ta so ta ce wani abu sai kuma kawai ta shiru. Amma ranta a ɓace yake sai zagin kawo take yi a cikin zuciyarta. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.